Amma har yanzu mai garin bai zo ba ne?
A'a, ai haƙuri mana, in ka haƙura ai zai shigo ne ko?
Cewa ifa da la'asar zai zo, yanzu gashi har ƙarfe 5 ta yi.
To amma tun da zai zo ya kai haƙuri man ka bar shi man zai zo.
Ko bin sa zan yi ne?
Gaggawar me kake yi? Mutum na ba yaro ba da hankalinsa. Ai masu alƙawari ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Amma alaikum assalam.
Ina ganin gashi nan ma. To ai shikenan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Aminu alaikum salam.
Mai gari ne a kimtsa.
Shigo.
Masu gidan sun kimtsa?
Eh.
To. Assalamu alaikum.
Shigo a yi ta a ƙare.
A'a.
Amma alaikum assalam.
To.
Sannu da zuwa.
Yawwa, an gaishe. Bismillahir Rahmanir Rahim. La hawla wala quwwata.
Na wuni.
Na gajiya.
Na wuni lafiya.
Lafiya kalau. Lafiya.
Ranka daɗe, ina yini?
Ya aka ji da haƙuri?
Alhamdulillah.
Mun yi rashi. Mun yi rashi. A yi min afuwa, a yi haƙuri. Wannan yaro na ku, wannan ɗana ku bai kyauta min ba. Ban so in fara magana da matar aure ba sai ta fita daga takaba.
Ai dole ce ta sa ranka ya daɗe, matsawa ne gara a zo a yi haka.
Daga sati ɗaya sai a matsa a kan gado, babu alkunya, ba kawaici, ba tausayi, ba imani. Yaran zamani, me yasa kuke haka ne dan Allah?
To ai shi mamaci in ya mutu kwana kwana a ran da ma ya mutu za a iya raba gado.
A ran ja hankalinka. Wallahi duk mutumin da aka yi mutuwa kaga ya matsa a raba gado, to wallahi shine ba zai amfani abin da aka samu ba. Shari'a haka ta ce, idan aka kai mutum kabari aka dawo, a zo a yi maganar gado a raba. Domin a killace abincin da ake ci ma na zaman makoki ma bai kamata a cika cikin gado ba. Duk wani abu da ake a abin da ake na gida bai kamata a yi na gado ba. Kamata yi babban ɗa ko ɗan uwan uba ya ɗau nauyin al'amarin ko maƙota. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ko kuma mu masu gari a cikin lalitar gwamnati mu ɗauka mu yi abin da ya kamata. Haka ya dace a yi. Amma bai kamata daga yau 7 ka tada ƙayar baya ka ce sai a raba gado ba, wannan bai kyautu ba.
To ai yanzu abin da ya bari shi muke ci mai gari. Shi ake ci. Ke ma in aka raba ɗin hankalinki zai fi kwanciya.
Sha sha sha. Mai sha sha shan wani guri. Ngwana ba dai ka yi boko ba. Ga wannan takardar, fara karantawa. Ka karanta kai kaɗai nan, duk kowa ya san zancen nan.
Ni zan iya zuwa in tashi?
Ƙyale shi, ƙyale shi, karanta fitinanne.
A'a.
Ye, wallahi ki yi haƙuri kuma ki yafe min.
To mai gari.
Dole ce ta sa zan yi magana da ke yau.
Allah ya yafe mana.
Ehe, amma ban so na yi magana da ke ba har sai kin fita daga takaba.
Allah ya yafe mana.
In ya so sai in zo da harshen damo.
To ai ya matsa ne.
To amma ina? Ye.
Ya matsa ne.
Wannan yaro, wannan yaro baka kyauta.
Wannan ban yarda da wannan rubutun ba, kai ka rubuta shi.
Me aka ce?
Ban yarda da shi ba. Ban yarda da wannan rubutun ba.
To me ka ji? Me aka ce kar ka
Umma.
Yayi me?
yarda?
To ai ba mu san me aka ce a cikin takardar ba, kai ka karanta me aka ce a ciki.
Me aka ce? Me aka ce?
Umma.
Ngwana.
Na'am.
Ba Abba ne babana ba?
Duk wani abu da ka gani a rubuce a nan.
Ngwana. Wannan. Wannan gyautan da ka gani na tsohuwarka ne mara imani irinka, mara tausayi, mara albarka irinka, wanda iyayenta suka la'ance ta, ta zo ta haife ka ta yar. A gindin kuka da aljani ne suka ɗebe ka, da shi kenan yanzu ka zama ɗan ruwa. Sha sha sha.
Haka zancen yake. Shi yasa a lokacin nake cewa ka bi a hankali, ka bi duniya a hankali.
Lokacin da tsohonka ya zo da wannan yaro, shi ne ya ce min.
Ita bazara da ta fara kaɗawa, to maza maza a san yadda za a yi a fara aikin gona.
Eh, wannan haka yake Alhaji. In Allah ya kuwa.
Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne.
Kar a zauna a yi zaman lalaci, damuna ta shuɗa, a zo kuma ana kukan cewa fari ya zo bayan kuma mutane ne suka yi ganganci.
Eh, ƙwarai kuwa. A zo ba wani abin To ba abin da shugabannin suke nuna mana ba kenan, a yi noma, a yi noma, sai a tsaya a yi ta ana ta jiran wai gwamnati ta yi.
Madalla, saboda Allah,
Sai ka daure sai ka yi za ka samu amfani. Alhaji, kamar kukan jinjiri nake ji ba.
madalla. Amma a ina? Eh, ko fulanin nan ne? Eh?
Subhanallah.
A ina ga fulanin nan ne suke.
Gashi ga jinjiri ne, gashi ana naɗe a cikin tsumma.
Jinjiri.
Wallahi mutum.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A Alhaji, karkaje.
Saboda me?
Karkaje Alhaji, karkaje.
Saboda me?
Yanzu ka ga jinjiri a gindin kuka, ka sani ko iska ce ta canza kamanni ta zauna?
Kai do Allah do annabi ka manta da wannan magana da Allah.
Wa billahi wallahi Alhaji karkaje.
Do Allah ka bari.
Alhaji.
Yaya ga a cikin zani.
Ga kukan sama ina ji Alhaji, karkai.
Ya kukansa kamar yaya.
Dan girman Allah Alhaji kar ka ɗauka. Alhaji.
Allah ka bari, do Allah ka bari. Wallahu galibun ala amrihi walakinna akasaran nas la ya'lamun.
Alhaji.
Allahu akbar kabira.
Alhaji iska ce.
Ba wata iska wallahi.
Alhaji iska ce.
Yaro ne kyakkyawan yaro wallahi.
Magana.
Inna lillahi, ka gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Namiji ne wallahi.
Wallahi Alhaji ina ga wata mara imani ne ta zo ta ajiye shi a nan gurin.
Ya kuma gashi?
Allah ƙarshen ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka ga hancinsa.
Allahu akbar kabira. Wani na nema, wani kuma yana samu yana zubarwa.
Haka yake rayuwa kenan.
Wannan masifa, wannan masifa, Allah ya sauƙi.
Inna
Idan ina mutunci irin wannan al'amari.
kai.
Ki je ki ce da Allah mi.
Inna lillahi.
Ki zo gindin kuka ki ajiye yaro.
A to yanzu Alhaji tunda ka tabbatar mutum ne ka riƙe maka shi.
A'a, subhanallahi.
Yanzu Alhaji da duniya ta zama ba gaskiya aka gama da jinjiri ai sai ga kamar kisa muka yi muka ɗauko jinjirin.
A'a, Allah ka daina wannan magana. Kaman mu a dube mu a ce wai kisa, to kisa tun shekara aru aru sai yanzu. Kai, tunda Allah Ubangiji ya sa wannan abu ya faru, to ni na san abin da za mu yi.
Na'am. Na'am. Eh. To.
Mu je gurin mai gari.
Wajen mai gari?
Mu je gurin mai gari shi.
To shikenan kan karɓe shi Alhaji.
Allahu akbar kabira.
Sarki. Kai kai.
Yi. Idan ma akwai abin da za a yi sai a samu bulumboto.
To.
Aka samu bulumboto sai a dinga zuba masa madara.
A zuba masa madara yana
Ina sha yi. Inda ragowar shan ruwansa sai ga yaron ya miƙe.
amma ana sa in za a sa masa suna Alhaji baban nan za a sa masa.
Allah sarki.
Insha Allah.
Ai
Ai Alhaji ina gaya maka muna zuwa gun mai gari a yau za a naɗa masa suna baban nan.
lamarin rayuwa, wannan rayuwa.
Baban nan wannan za a sa masa.
Assalamu alaikum.
Salama.
Amma alaikum salam.
Allah ta Allah
Ranka ya daɗe.
To, na'am, sannun ku da zuwa.
Ranka ya daɗe.
Allah ta
Yawwa.
Wannan doya ce aka kama haka.
Ina fa doya ranka ya daɗe.
Menene?
A'a.
kai ba doya ba ce mutum ne.
A a a a.
Wallahi ranka ya daɗe.
Ƙaruwa aka samu a gidanka?
Ina fa ƙaruwa, ina fa ƙaruwa ranka ya daɗe.
Mene?
Mun taho ina gindin kukan nan ta wajen gidan su Ɗayyabu.
Eh, eh.
Babban kukan nan. Za mu wuce sai ya ce kukan jariri yake ji. Sai na ɗauko shi.
Kun yi zance da shi.
A'a yau kuma ya za ka zance da jariri.
Ai jinjiri ne Allah shiga fita.
Haka ne.
Jariri kuma a ce an yi zance da shi.
Haka ne, haka ne.
Yallaɓai ya gida?
Lafiya ƙalau. To, wace 'yar banza ce ta je ta yar wannan yarinya?
Yaya aiki? Yo wa isa ne ranka ya daɗe? Wa isa ne?
Kai jama'a. Ana shegantaka a ƙasar nan.
Haba, haba.
Kullum kiran da ake mana kenan birni.
A to.
A ce mu kula, mu kula, muna jin wannan shegantaka birni wato ta shigo gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na ilaihi raji'un.
Ranka daɗe ko za su karɓe shi.
Ai sai dai addu'a.
To a ai wannan na ya ake
A'a, ni ranka ya daɗe. A matsayinka na babba,
za a kai shi gurin 'yan sanda.
ni ba sai an kai gurin 'yan sanda ba.
To,
In dai za a dubi Allah, ni na duba Allah ina buƙatar yaron nan.
na'am. Kana buƙata?
Wallahi ina buƙata a matsayinka na babba shugaba ka yarje min ni ka bani shi, ita da tayar ni ina so.
Eh, to na amince da wannan magana.
Alhamdulillahi, alabashi ka iya ma iya zuwa gurin hukumar a saka rubuta.
Amma abin da nake so,
Wannan gaskiya ne.
yawwa,
Yayi.
Yawwa, madalla, madalla.
za a rubuta, amma wannan gyauto, wannan gyautan za a bani shi kuma ni na ajiye.
Eh, eh, eh.
Eh, za a bani gyautan.
A'a yau kuma ranka ya daɗe.
Eh,
In ma menene babu matsala.
a'a, da gyautan da ƴar rigar jikinsa a kawo ni kuma zan ajiye.
Eh, an gama ranka ya daɗe.
A wannan mai sauƙi ne.
An gama ranka ya daɗe.
Wannan mai sauƙi ne Alhaji.
Babu komai.
Babu komai, babu komai.
Eh, to ya kamata yanzu ya kamata mu je wurin 'yan sanda.
Yanzun nan i dace mu je a rubuta. Ni ina buƙata ranka ya daɗe.
To, aya ba shi kenan.
Eh haka.
Madalla,
Wannan magana ta yi.
Yayi.
Ita kuma wanda ta yi wannan aiki Ubangiji Allah shirye ta.
madalla ranka ya daɗe. Allah madalla ranka ya daɗe.
Allah shirye ta.
Amin saboda Annabi Muhammadu.
Eh, Allah shirye yan baya.
Amin, amin.
Kai, ana
Ka gan shi ba?
Amma
Ga fuskar sa Allah
shegantaka la haula wala.
duk Allah, amma duk Allah ranka
taimake ka.
Wallahi kuma
ya daɗe.
Ka gan shi?
mutum ne.
Eh gashi nan.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Sai hamma yake yi.
To Allah do annabi abin da nake buƙata wannan abu ya zama sirri daga ni sai kai sai wannan bawan Allah.
To, eh, to, to,
Kada ma duniya ta san cewa a'a an tsinci jariri har an tafi wata zuwa police station da wane ne.
eh,
In muka je mu san wace hanya za mu bi mu raɗa wa shi wannan DPO cikin sirri. A yi abu cikin sirri kada ma kowa ya sani.
Mm.
Ni dai Allah na duba. Ban san wacce ta ajiye wannan yaro ba, gani muka yi muka duba Allah muka ce ina buƙata. To ya zama sirri ranka ya daɗe.
Ana gaskiya ne. To ai wannan aikin Allah ne ai.
Madalla.
To ina zuwa. Abin da za a yi, ni da kai ne.
Yawwa. Madalla.
Dan akwai wata kitimurmura wani ƙullin zance zan raɗa ma.
Eh, madalla. Babu wani kautu mai ranka ya daɗe.
To babu.
Ai ka san duniya yau Ba kai ba ma an ce ka yi.
Eh, Yawwa, bare kuma kayi.
Madalla.
To kayi kenan.
To abin da nake so ranka ne mu dai Allah muka duba muka ɗauki yaron nan.
Wannan aikin Allah ne.
Madalla.
Gaskiya ne.
A ai shi yaro ma irin wannan idan Allah ya sa mata ta yar. To akasarin irin wannan waɗanda suke ɗaukar sa ai jinin su koma wurin su.
Masha Allah, masha Allah.
Wannan gaskiya ne.
Zai zama abin da ke murmura.
Alhamdulillah.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
To wannan shine abin da ke buƙata Madalla.
Babu komai. Idan kuma shari'a ta kama za a yi da ta musulunci.
Madalla.
Ta kama a yau mutum rajamu za a yi masa.
Masha Allah.
Eh, za a yi masa.
Wannan gaskiya ne ranka Wannan gaskiya ne.
San waye.
Alhamdulillah.
To mu je.
To madalla kai madalla. Ga sunan bayan ka ranka.
Wato abin nan ba ya kyau.
A, yayi.
A ya kyau.
Mai gida, na ganka da jariri a hannu.
Dan Allah dan kada shi ɗan ya kewaye zuciya ya raya miki wani abu a cikin zuciya.
Insha Allah haka Allah zai kare ni kare.
Kin fahimce ni? Yawwa, kin san wannan rayuwar yau kai kana shirya abu don Allah, wani kuma ƙoƙari zai yi ga ya rushe wannan al'amari. To kar ki yadda shi ɗan ko shi ɗanu su kewaye wannan aikin Allah da muke.
Gaskiya ne.
Mu bar abin a hannun
Insha Allah ne maka wannan alƙawarin, kuma Allah ya bani ikon cika alƙawarin da na ɗauka. Wannan ba zai taɓa gane komai daga gare ni ba, ba zai san komai ba, haka zan riƙe shi duk girman sa har rayuwarsa, ba zai ji wani sirrin ba.
Abin da za a yi yanzu, takardar nan yanzu mai gari zan kai wa ita. Idan kin masa wanka da wannan zanin, kin fahimce na yi, da rigar da take jikinsa, ki haɗa min ita ita ma. Kin gane ai?
A leda na kulle
Yawwa, ki mazo ki bani. Yanzu wani je nemo gudun boto da za a dama masa madara. Yawwa, yawwa.
To ka je da muka yi da tsohonka. Wanda kake takama da shi ne uban naka. Ka ji ko? Uban masaki duma ne, kuma duma in yayi tsinkarsa ake ayar. Dan ubanka kai duma ne ya haife ka, dan ba mu san ubanka ba.
Yanzu umma, duk dukiyar nan ta Alhaji, wannan kawai na gada ni.
Dama ba babban mu ba ne.
Ba babansa.
Wannan na gada.
Ba ka da gado, ba ka da gado.
Ba babansa ba ne. Amma nan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaya.
Eh, sha sha sha, ƙyale shi ma kai shi kabarin.
Yaya.
Ƙyale shi.
Umma, yaya. Yaya.
Dama ai tsincaccen mage ai ba ta mage. Ye.
Nemo ruwa a yayyafa masa.
A yayyafa masa ina. Ku ƙyale shi in yaje kabarin, yaje zafin kabari.
Yaya.
Sai shegen guda.